An'am, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum. A cikin Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi'ahdi Allahi awfu dhalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Idan za ku yi magana, ku yi adalci. Idan za ku yi magana, ku yi adalci. Ka faɗa abu yadda yake, kada ka zalunci abokin maganarka ko abokin hamayyarka ko abokin husumarka ko da maƙiyinka ne. Allah bai yarda ka yi zalunci ba. Allah umarni ya yi ka zama adali. Adalci wani abu ne kyakkyawa da babu inda ba a bukatarsa. Kima ce mutlaka, babu kaidi, ba wani wuri da za a ce a nan an halatta maka kai zalunci ba sai kai adalci ba, babu shi. Za ka samu wasu abubuwa masu kyau a wasu wuraren, sai a ce a nan ba a san kai wannan abu. A gaskiya, gaskiya abu ne mai kyau da kowa yana da daraja, amma akwai irin gurin da za a ce kakka faɗi gaskiyar, yayin da ya zanto faɗarta zai cutar da wani. Wani ne wasu suka biyo shi da makami gadan-gadan suna buƙatar halaka shi, ya shiga wani lungu ya ɓoye, kai kuma ka kawo lokacin suka tare kai, ba ka ga wani ya wuce ta nan ba, kai kuma ka ga inda ya shiga. A nan ba za ka ce ai an ce in faɗi gaskiya ba, bari in ce ga inda ya shiga. A nan dole ka gaya masa ƙarya, ko ka ce baka gan shi ba, ko ka nuna wani wuri ka ce yayi nan. A nan ba a buƙatar kai gaskiyar. Saboda haka akwai wasu abubuwa masu kyau waɗanda a wasu wuraren akan ce ka aje su saboda wata babbar maslaha, amma adalci kima ce mutlaka, a ko'ina ba a yarda ka yi rashin adalci ba, babu shi. To anan Allah subhanahu wa ta'ala yana umarni da ya zanto da zanto masu adalci. Wasiya ce Ubangiji yake faɗa shi, zalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Wannan wasiya ce Ubangiji yake muku dan kuwa azantu. Cikin wasiyar Allah ya ce idan kuna magana ku riƙa adalci. A yanzu mun zo wani lokaci da cece ku ce zai yi yawa, maganganu za su yi ta yawa, kowa zai zaro kan sakalinsa, an kaɗa gangar siyasa, shi ke da maganganu za su yi ta fita. Kowane ɓangare yana so ya yi nasara akan abokin hamayyarsa, magoya bayansa suna so su ga nasararsa. To a irin wannan lokaci abu ne mai haɗari ka kasance mai sakin bakinka kana faɗar abin da ka ga dama. A gurin mu musulmi, duk kalmar da ka furta sai an rubuta maka ita. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ce babu kalmar da zaka furta face mala'iku suna tare da kai, suna halarce, kuma za su rubuta abin da ka faɗa, mai kyau ne ko mara kyau, kuma za a bijiro maka da duk abin da ka aikata. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su. Da kyakkyawa da mummuna sai Allah ya bijiro maka shi. Da haka san abin da za ka faɗa, ka zama mai adalci. Addini gaba ɗaya Allah ya kafa shi akan adalci. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah yana umarni da adalci. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl. Annabin Allah, Allah ya ce ka gaya masa, ka gaya musu cewa wa umirtu li a'dila bainakum, an umarce ni in yi adalci a tsakaninku. Ba wanda aka kyare akan maganar adalci sai an halatta masa ya zalunci wani, babu wannan.
Saboda kyan adalci ne kowa yake da awar shi adali ne. Ba wanda zai buɗe baki yana magana cikin jama'a ya ce ni azzalimi ne, babu shi. Ko da ko azzalimi, ko da ya fi kowa zalunci, shi a gurinsa adali ne. Saboda me? Saboda adalci abu ne mai kyau. Don haka kowa yana so ya sifantu da wannan sifa, yana so ya gan shi da wannan shiga ta adali. To amma tun da haka ne, me yasa mutane ba za su yi adalcin ba? Idan har kowa yana sha'awar ya ce a ce masa adali, to ai adalcin mana a lokacin da ake magana, a lokacin da ake tattaunawa, a lokacin da ake musayin yawo, ka faɗi gaskiya, ka yi adalci, kar ka zalunci ɗan uwanka. Akwai abubuwa da za su sa mutum ya yi adalci a cikin maganganunsa ko a cikin ayyukansa ko a cikin mu'amalarsa. Abu na farko, ilimi. Ya zama ya san abin da yake magana a kansa. Idan hukunci yake faɗa na addini, ya zanto ya san hukuncin haka yake a shari'ar Allah. Ya san halal, ya san haram, ya san sunna, ya san bid'a, ya san imani, ya san kafirci. Sautari abin da yake jawowa wani ya yi ma wani rashin adalci, jahilci ne. Wani lokaci jahilci murakkab, jahilci wanda yake mai hawa, mai hauhawa, murakkabin jahilci. Min al-jahl al-murakkab fawqahu jahl at-ta'assub. Mutum ya zanto yana sanye da rigar jahilci murakkabi, bai sani ba kuma bai san bai sani ba, jahilci kan jahilci. Akan wannan zai riƙa hukunci akan mutane, akan ƙungiyoyi, yana hukunci da abin da yake ba haka ba, yana jingina wa Allah abin da bai faɗa ba. Wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamu. Saboda haka dole ilimi shi zai sa ka ajiye abu a mahallinsa, ka ajiye hukunci a inda yake. Sannan akwai ilimi na tsoron Allah. Bayan ilimi na sanin halal da haram, akwai ilimi na tsoron Allah. Rashinsa yana sa mutum ya zanto azzalimi. Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Masana Allah su suke tsoron Allah. Ma'ana wanda yake halarto da girman Allah, yake tunanin ranar tsayuwarsa gaban Allah, ya san irin girman fushin Allah da azabarsa, ba zai yadda ya zalunci ba. Rashin sanin girman Allah a cikin zuciya shi zai sa mutum ya zalunci. Shi ana buƙatar ya zanto kana da ilimi, ilimin da zai sa ka tsoron Allah. Abu na biyu, kaucewa son zuciya, nisantar son zuciya. Ita son zuciya takan sa mutum tsananin son sa ga abu ya makantar masa da idansa, ko tsananin ƙiyayyarsa ga wani abu ya makantar da shi, ya makantar masa da zuciyarsa. Saboda haka ya zanto baya ji baya gani saboda yana son abu kaza. Duk wanda za su saba da shi akan wannan abun, to ba zai masa adalci ba. Ko kuma saboda yana ƙin abu kaza, duk wanda za su saba da shi akan wannan abun, to ba zai masa adalci ba. Wannan shine tsantsan son zuciya. Duk mutumin da yake tattare da son zuciya, to ba zai yi adalci ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala da ya umarci mu'minai su zanto tsaye akan adalci, sai ya ce wala tattabi'ul hawa an ta'dilu, kada ku bi son zuciya ku ƙi yin adalci. Haka nan lokacin da Allah ya kira Annabi Dawud, ya ce ya Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, ya kai Dawud, mun sanya ka a matsayin khalifa a bayan ƙasa, fahkum bainan nasi bil haqq, to kai wa mutane hukunci da gaskiya. Allah ce wala tattabi al hawa, kada ka bi son zuciya, domin son zuciya shi zai batar da kai ya hana ka yin hukunci da gaskiya. Wala tattabi al hawa fa yudillaka an sabilillah, kakka bi son zuciya sai ya batar da kai daga kan hanyar Allah. Innal ladhina yadhilluna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab.
Duk waɗanda suke ɓacewa saboda son zuciya su sauka daga kan hanyar Allah, Allah ce suna da azaba mai tsanani saboda abin da suka manta na ranar hisabi, ranar gobe kiyama. Ashe idan akwai son zuciya saboda tsananin abin da kake so ya makantar da kai, ko kuma saboda ƙiyayyar wani ta makantar da kai, to ba za ka yi adalci ba, ba za ka faɗi gaskiya ba, ba za ka tsaya akan abin da shi ne ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku zamo kuna tsaye dan Allah, kuma kuna ba da shaida ta gaskiya, ta adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada ƙiyayyar wasu mutane ta sa ku ku yin adalci. Allah ce ku yi adalci, wannan shine yafi kusa da takawa. Saboda haka san zuciya takan hana mutane yi wa junansu adalci. Suna ji suna gani za su faɗa abin da yake ƙarya ce, ƙazafi ne, saboda kawai su biya wa kansu buƙata ko su biya ma wasu nasu buƙata, wanda wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Yana daga cikin abin da zai sa mutum ya zama adali, kyautata zato. Ka kyautata wa ɗan uwanka zato. Kada ya zanto duk abin da ka ji an faɗa a kansa kawai ka ja ka zauna a kai. A'a, yi masa zato, ka sa kanka a mahallinsa, ka ce ni ba zan yi wannan ba, don haka ina yi masa kyakkyawan zaton shi ma ba zai yi ba. Idan wata magana ce ka ji ya faɗa ba ta kyakkyawar fassara, sai dai in shi ya dage akan mummunar fassarar maganarsa, amma da farko masa kyakkyawan zato. ولولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. Ka kyautata masa zato shine abin da ya dace. Nabi ya ce: iyyakum wa dhann fa inna dhanna akdhabul hadith. Ina muku gargaɗi ku guji zato, mafi ƙaryar zance shine zato. Haka annabi ya ce, mafi ƙaryar zance shine zato. Yana daga cikin hanyoyin da za su sa mutum ya zama mai adalci lokacin da yake magana akan ‘yan uwansa ko abokan hamayyarsa shine at-tasabbut. Yayin da ka ji labari, to ka bi diddigi kafin ka ɗorar. Wasu suna da gaggawa, jira suke kawai su ga wani labari yana yawo, nan da nan su shiga yanke hukunci, nan da nan su shiga faɗar maganganu masu ciwo, masu muni akan waɗanda aka dangana musu labarin. Wataƙila labarin ƙarya ce, ƙanzan kurege ne, ƙage ne, ƙasafi ne, amma mutum saboda gaggawa da garaje ya yi caraf ya hau wannan labari, har ya yi gine-gine, ba gini ɗaya ba, ya yi gine-gine a kansu, kuma miyagun mugun gini. Allah yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku wanda suka yi imani, idan wani fasiki ya zo muku da labari, to ku bi diddiginsa, ku bi diddiginsa, ku tabbatar. Kar ku je ku auka wa wasu mutane da jahilci da rashin sani, ku waye gari kuna da na sani. Allah ya hana wannan. Amma a yau jira ake kawai a ji mummunan labari akan wani, kamar wannan ake dawo ko da yaushe, nan da nan za a yi ta yaɗa shi, za a yi ta yaɗa shi, za a yi ta yaɗa shi. Nan da nan za ka ji hukunce-hukunce iri-iri suna biyo baya da miyagun kalamai. A yanzu a zauna a shirya ƙarya abu ne da ya fi komai sauƙi. A shirya ƙarya akan mutum, a shirya maka har da bidiyo ma, ba ma hotuna marasa motsi, har hoto mai motsi, amma duka ƙarya ce zunzurutunta. Ko a ɗauki wata maganarsa a daddatse ta, a jona, a jona, a jona, wata ma'ana ta fita daban.
Ai ta yaɗawa. Kai kuma ba tare da bin diddigi ba, nan da nan ka hau social media, ka danna kyamara, ka shiga barin zance ta inda ka shiga ba ta nan kake fata ba, ka faɗi abin da ka ga dama na muzantawa akan wanda aka jingina masa wannan magana, alhalin duka wannan abun holoko ne, ba gaskiya ba. Na haka musulunci ya yi umarni da abu diddigi kafin a yanke hukunci. Yana daga cikin abin da zai sa ka yi wa ɗan uwanka adalci, ka duba yawan alherinsa. A yau mun wayi gari duk alherin mutum, duk nagartan mutum, ran da duk ya yi abin da kai bai maka ba ko bai yi wa wasu daɗi ba, to gaba ɗaya muke manta alherinsa gaba ɗaya, ido ya rufe, mu faɗi abin da muke so a kansa. Ni daman mutumin nan ai ban yarda da shi ba, ni daman mutumin nan kawai kallonsa nake, ni daman mutumin nan na san ba dan Allah yake abinsa ba, ni daman mutumin nan na san akwai waɗanda suka sayi shi, ni kaza ni kaza, kowa sai ta faɗa ko maganganu wanda da a baya an cika duniya da yabansa, wanda mun san cewa ko Allah subhanahu wata'ala bai tsaye da mizaninsa akan na adalci ba, sai akan auna kyawawa da munana. Akan haka Allah ya tsaye da mizaninsa na adalci, da ya ce wani za'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyama, za mu aje mizani na adalci ranar gobe kiyama. Mizanin adalci ɗin nan ba kawar da kai yake yi daga kyawawan ayyukan mutum ba, ya kama shi da wani laifi guda ɗaya ko biyu, yana da cilal hasanat. Allah cewa wal waznu yawma idhin al haqq faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yuzlimun. Aunawa Ubangiji ya ce wanda duk ma'aunansa kyawawa suka yi nauyi, to wannan shikenan, ko da yana da laifuffuka. Wa idha al-habibu ata bi dhanbin wahidin ja'at mahasinuhu bi alfi shafi'i. Yayin da wanda kake so ya zo maka da laifi, ya yi maka laifi guda ɗaya, to ka duba dubunnan alherin sama na su cece shi. Amma a yau ba haka muke ba. Abinda Allah ce wala tansawul fadla bainakum, kakku manta falalar da take tsakaninku, kakku manta alherin da yake tsakaninku. Idan mutum yana da alheri dubu, idan ya yi laifi ɗaya, laifi na gaba ɗaya sai ya share masa dukkan alherinsa kamar rinya. To mutumin da baya auna kyawawan ayyukan mutum da kuskurensa, zai masa hukunci akan kuskurensa guda ɗaya. Wataƙila ma shi ne yake ganin abin kuskure ne, amma ana hakika abin ma wataƙila ba kuskure ba ne. Idan za mu yi haka, to ba za a yi magana ta adalci. Sannan kullum mutum ya riƙa tuhumar kansa, ka riƙa jin kai mai aibi ne, kai mai laifi ne, ba ka riƙa take naka laifin ba kana hango na wasu. In kana ɗaukan kanka kai ma mai laifi ne, to za ka yi ma wasu uzuri. Amma in ka tsarkake kanka, kai kana ganin ba haka kake ba, suwana suwana ne haka, to babu ranar da za ka yi musu adalci. Wanda daga cikin magabata yana cewa duk ayar da ta sauka cikin sahabbai ne, Abdullahi dan Mas'ud, shi duk ayar da aka saukar sai in zaci kamar a kaina aka saukar da ita. Babu tsarkake kai. Amma mutumin da yake jiji da kansa, yake ganin shi shafaffe da mai ne, yake ganin shi ya samu kuɓuta a gaban Allah, to wannan shine kullum yake yi wa mutane kallon kaskanci. Sai mun gyara duk abin da muka yi, ba mu da uzuri mu ce dimokuraɗiyya ce, mu ce siyasa ce. Za ka iya ƙarya, za ka iya ƙasafi, za ka iya yarfe, za ka iya jifan mutane da miyagun kalamai, ka ce siyasa kake yi, kana zaton cewa wannan zai ƙwace ka a gaban Allah. Allah ba zai ƙyale ka ba. Duk laifin da za ka yi wa ɗan uwanka, in dai ba shi wanda ka yi wa laifin ba ya ce na yafe maka, wallahi sai Allah ya kama ka. Wa man yaksib khati'atan aw isman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina. Haka Allah ya ce tsakaninsa da shi wanda duk yayi mummunan aiki. Wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurur rahim. In Allah kai wa laifi ka nemi gafara, Allah zai gafarta maka. Amma in wani kai wa laifi, Allah ce to ka ɗauko buhtani mai girma a kanka.
Allah ba zai ƙyale ka. Don haka ko me za mu yi, taka tsantsan da lahirar mu yi taka tsantsan da ranar tsayuwa gaban Allah subhanahu wa ta'ala, ranar da komai za a bujuro mana da shi, ba za a rage mana kowane irin kankani ba. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu damana mai albarka. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawar mana da fitintunun da ke tsakaninmu na kashe-kashe, salwantar rayuka da dukiya, rashin zaman lafiya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi mana ba dan halin mu ba. Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana tallafi. Allah subhanahu wa ta'ala ya dubo mu da irin rahmarsa da lutufinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu shugabanni na gari masu tsoron tsayuwa gaba gare shi ranar gobe kiyama, ko kuma Allah ya ba mu haƙuri da juriya wajen yi musu biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.